Ƙarya ne. Wani ya taɓa cewa ai shehu ya ce, na ce kai ƙarya ne wallahi, ba wannan ku. Baka ji ya ce mene? Ya ce min wai menene? Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Laqad faza hababi da naugarsa hubbihim. Na ce da ban san diwani ba ka cucan. Ko ba haka bane? Na ce to cika sabaitin, ya kasa. Iya na ya iya. Na ce to ni na san farkon harafin cewa ya nuqallidu ɗahal hashimi wa nanfizu awamirahu fil kauni wal kaunu nunqazu. Alam tadri an
Yes.
Shi koyin ma na annabi cewa taqalidi zai. Ka san taqalidi? Kawai yadda naga an yi haka zan yi. Shi ne taqalidi. Sai ya ce to nuqallidu, koyin da muke na annabi taqalidi muke yi. Wannan fizu awamirahu, muna kwarara umarnin manzon Allah cikin kaunu, da in mun kwarara mata alkaunu nun kazu za mu tsamar da ita. Alam tadri, baka sani ba, annal hashimi musamiri, ni kullun zance na na annabi Muhammadu ne, wa muqtabasi, a halaran nake tsakurowa, mahamata hayyara jihibizu, in wali ya gigice na danko na buga mai sai ya watsake. Su waye ahalinta?
Mu ne.
Ha? Wani na ce maka aka yi wani yare fa, akwai shekarar da in ka sa sunan hoton annabi ma wai ce maka ake ka raba kafa. Kuma ana ji ana gani. Ana da wani aikin yi ba wannan ba? Na ce to ni wannan zan. Sai me? Dan lokacin da na tsaya wa annabi kuma sai na ga girma wallahi. To ai na san shehun ya ce da annabi ake girma. Ko ba haka bane? In ka jira kuma ka tsaya kana annabi da wani shehu ya ce a rabu da kai. Ko ba haka bane? Bal hal mudahinu, bal hal mudahina, mudahinu din me yin annabi ya wani inji shehu ka rabu da shi. Mu da me mu mara muru'a ma mara kunya da mutunci sai da shehu ya ce kan mu zauna kan mu yadda mu fushi da abin da za a yi mana sai mun ga an keta shari'ar muhazzabi. Mun yi ma dattijan nan adalci. Eh, wa kake jin kunya? Wa kake jin tsoro? Wa kake son ya zauna da kai lafiya? Zaman lafiya Allah ya kiyaye mai hanya. Amma tutar annabi Muhammadu, saboda wato in kun san kyan tafiyar nan, bara fan gaya muku, shehu ya gama mana komai. Ba annabi Isa ne zai zo ba da mahadi? Gaban mahadin da annabi Isa fa aka je aka kama mana kujera, kuma muke wasa. Ko ba haka bane? Ar-rijalu rijaluhu. Ko ba haka bane? In annabi Isa ya zo, mutanen nan da na rena su ne mutanen annabi Isa. Hunalika ammal fait. Ko ba haka bane? La shakka lan tara siwa arifun billahi wa shar'u mutuka. To shi arifi a gun shehu itiqanin shari'a yake, ba rusa ta ba. Kai zaka ce mun arifi kana karya shari'a. Yaya aka yi aka samu wannan? Wai sai a ce wani hali, ƙarya ne wallahi. Na rantse da Allah ba za ka ɗanɗana Allah da yaren shehu ka saba ba. Ba za ka saba ba, ban ce ba gajiyayye ne kai ba, amma ba za ka ce shehu ya koya maka saba ba. Ko ba haka bane? Kana nufin rijalin ba su sani ba? Yake gaya musu hal amsarat aina ka misliya, ba da su yake ba? Ba su ji bane ba? Suluki wa jazbi wal ulumu buyudu, a ƙarƙashin shehu ba a saba wa annabi. Ba wannan gun wallahi. In kuma da akwai kasan dai wayannan rijalin ba rufa'i da aka yi musu ba. Ko ba haka bane? Ai in an rufe wa ɗaya ɗaya ba zai rufu ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane? Aikin annabi suka gani suka bi. Wallahi ba zai yi ba. In ka ce an rufe wa ɗaya, ko haka bane? Sai ga an ce shehu ya ce a mimiya. Me aka yi a mimiyar ne? Dinuhu dinun qawiyyun aka ce. Ko haka bane ba? Da'iman duran zina ko kam ulubin min majusin aslamu, kam nasara aslamu min faid dal qutb al imami, abinda aka yi kenan. Ya ce baka ji ba wannan ya labari ne fa wallahi. In ka ce ɗauko ma mimiyar bai santa ba. Na rantse da Allah bai santa ba.
Ka ji mutum ya yanko magana inda Shehu ya nufa daban, shi inda ya nufa daban. Na ce ku gaya ma 'yan azalatun gani abin da Shehu yake nufi a nan, su inda suka yi daban, shi inda ya daban. Eh, banda Allah ba komai a cikin gun. Duk wanda ya ɗau wani guri ya ce na wani ne, ka ce mai ƙarya yake, in ji ni. Kowaye a azalatun ka ce ya zo ya saman. Shehu ya gama mana adalci dan ba abin da bai tafiya ban mana ba. Ya an yi shiru yana jin tsoron wani. Duk wanda ya zauna lafiya da ni, Allah ya tsine mai albarka. In dai ba za a bi Annabi Muhammadu ba. Ni abin da na sani faira tana koyarwa shine bin Annabi. Ko ba haka ba ne? In na zama arifi in yi itiqanin shari'a, haka dai Shehu ya faɗa. Yanzu na jawo gurin wa shar'u mutaqanu. To kai ni ba ban ce ka zama ma'asumi ba, ba cewa ne ka zama ma'asumi ba, amma ban yadda ka ce faira ce ta koya ma sako ba. Ni inda ake rigima da ni kenan. Kawai kana sabo, kai mai sabo ne, ka yadda kai mai sabo ne. Amma mu da muke yan gidansa Alqur'ani, malam, akwai wanda ya fi mu Qur'ani? Eh, ran nan na fidda statistics, na ce in duk duniya Najeriya ce ta fi kowa mahaddatan Qur'ani, kenan duk duniya almajiran Shehu ne suka fi kowa yawan haddace Alqur'ani. Kowa haka wani mu wai duk wannan qualities ɗin nan.